A bidiyon mu na yau za mu ga yadda Nijar ta kwashe ma'adaninta na uranium daga Somaïr zuwa wani wuri na musamman inda ƙasar za ta ajiye shi kafin daga bisani ta sayar da abinta a kasuwannin duniya. Haka zalika za mu diba wasu ɓangarori daban-daban na muhimman labarai masu matuƙar muhimmanci akan ƙasar mu Jamhuriyar Nijar.
À Ouagadougou,
Ministan des Affaires étrangères na ƙasar Jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangaré ya gana da takwaran shi ministan harkokin waje na ƙasar Iran a ƙasar Burkina Faso a ziyara ta musamman da suka kai domin shirya da za a gudanar da taro na ƙasashen AES a ƙasar Mali. Wannan zantawa ko kuma wannan ziyara ta zo daidai da lokacin da ƙasashen suke gab da fara wani babban taro inda aka bayar da goron gayyata ga ministan harkokin waje na ƙasar ta Iran. Wannan kuma abu yana nuni da cewa babbar alaƙa ce ko kuma babban buri ne wanda yake da kamanceceniya na ƙasashen guda biyu. Goron gayyata ne wanda yake da alaƙa da halartar babban taro wanda za a yi a ƙasar ta Mali, wanda wannan shine zai ba da dama ƙasashen guda biyu su bayyana ma wa junansu muradai da kuma ƙara ƙarfafa danƙon zumunta da kasuwanci da alaƙa ta musamman tsakanin ɓangarorin guda biyu. Bakary Yaou Sangaré, ministre des Affaires étrangères, ya bayyana cewa wannan babbar dama ce ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, haka zalika ita ma ƙasar ta Iran, domin su baje kolin alƙiblar su ko kuma ƙara ƙarfin danƙon zumunta da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu, da kuma ƙara bayyana ma juna muradai domin ci gaba da cin moriyar juna tare da kare mutunci da muradai na ƙasashen ba tare da yin tasgaro ko kuma yin jeka na yi ka ba. Nuni da cewa ƙasashen guda biyu suna da makamanciyar alƙibla ko kuma suna da makamanciyar alƙibla wadda suke da ita a diplomasiyance ko kuma a hukumance. Za a ci gaba da tafiyar da al'amari na kasuwanci ko kuma na alaƙa ta musamman tare da kare muradai da girmama juna ba tare da yi ma juna zagon ƙasa ba. Wannan shine muradi da buƙatar da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma ƙasashen guda biyu sun yi na'am da wannan al'amari. Haka zalika za a cimma muhimman matsayoyi nan da 'yan kwanaki kaɗan. Idan muka diba ɓangare ɗaya guda, wato ɓangare guda, ministan kula da gine-gine na ƙasar Jamhuriyar Nijar ya halarci babbar chantier ko ma'aikatar gine-gine inda ake gina kimanin 8,000 da wasu 'yan kai na jami'an tsaro, musamman ma gendarme, wanda suka kwanta dama, wanda ake gina ma iyalansu da kuma wanda suke bakin aiki. A halin yanzu sama da gida 2,000 dai aka bayyana wanda aka samar, kuma sauran su ma gidajen suna kaso 80 cikin 100 na kammala aiki. Chantier ce ta musamman wadda ake tafiyar da ita domin aiki ga al'ummar ko kuma ga iyalan jami'an tsaro, musamman ma wanda suka kwanta dama ko kuma masu ƙaramin ƙarfi. Wannan buri dai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda take domin samar da muhalli ga jami'an tsaronta, musamman ma garde. Wannan yana nuni da garde da gendarme. Wannan yana nuni da cewa ƙasar ta damu da iyalan jami'an tsaronta a kowane hali suke ciki,
kuma de deux de nos grands projets majeurs, notamment la cité des logements sociaux de la Garde nationale, une cité constituée de 882 logements destinés au personnel de la garde, dont une première phase qui est en cours d'achèvement. La deuxième visite est consacrée à la visite de la cité de refondation, entièrement financée par le groupe Banga Immobilier sous la coupe de la SONECI, qui est aussi un chantier majeur du ministère de l'Urbanisme, pour lequel aujourd'hui nous avons 250 logements qui ont fait objet de réception technique sur 330 logements déjà entamés.
Wata sabuwar ce ta musamman a yau aka buɗe ta, kuma wannan yana nuni da cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana tuni da duk
bien exécutés. La cité de la Garde, qui est une cité qui est, comme je l'ai dit, entièrement financée par la Banque de l'Habitat et constituée des logements de type F2 CE, F3 CE, F4 CE, F4 IB et F3 IC. Maintenant, concernant la cité de la refondation, là-bas, nous avons deux types de villas. Les villas F3 IC, qui sont constituées de deux chambres salon avec cuisine, et les villas F4 IB, qui sont constituées de trois chambres salon avec cuisine.
Ake yi a halin yanzu a cikin ƙasar. Wannan babban aiki ne wanda al'ummar ƙasar da dama suke tofa, wato suke tofa kalaman san barka akan wannan aiki. A ɓangare ɗaya kuma sauran jami'an su ma suna fatan ganin cewa ɓangarori na jami'an tsaro daban-daban su ma za a yi wannan aiki domin karrama iyalansu. Idan muka duba ɓangare ɗaya guda kuma, minista, wato gwamnan jihar Maradi, shine kai wata ziyara ta musamman a wata unguwa inda ya samu tarbe na musamman daga, wato daga wajen uwayen ƙasa ko kuma sarakan gargajiya, inda ya samu tarbe na musamman daga mai martaba sarki na Maradi, wato Gobe. Wannan dai tarba ko kuma wannan ziyara tana da alaƙa da kai wasu muhimman abubuwa wanda shi Gwamnan na jihar Maradi ya kai a wannan wuri. Idan muka diba wato a wannan wuri, idan muka diba kuma batunmu na ƙarshe, a ranar Laraba da ta gabata muka samu labari akan cewa gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kwashe ma'adaninta na uranium wanda yake ma'aikatar nan ta Somaïr, inda ƙasar a halin yanzu ta kwashe shi daga wannan wurin. Kamar da kuke gani, an samu guntun bidiyo lokacin da ake dakon wannan ma'adini daga ita ma'aikatar ta Somaïr zuwa cikin garin Arlit. Daga bisani kuma za a ɗauke shi a kai shi wurin da ya fi dacewa da shi domin gudanar da kasuwancin shi ko kuma safarar shi zuwa wasu manyan kasuwanni na duniya. Wannan al'amari dai ya zo daidai da lokacin da ƙasar ta Faransa take ganin cewa wannan al'amari bai mata daɗi ba, inda ta bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta karya doka na kwashe wannan ma'adini daga ma'aikatar Somaïr ba tare da amincewar kamfanin Orano ba, kamfanin da yake ikirari kan cewa wannan uranium kin mallakin shi ne, shi ya haƙo shi saboda yana da kaso daga cikin shi wannan ma'adinin da ake ɗauka. Shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani shine ya rantse kan cewa za a ci gaba da sayar da arziki na ƙasar Jamhuriyar Nijar ba tare da tsoma bakin kowace ƙasa ba. Ya bayyana cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai cikakken inci, saboda haka tana da damar da za ta iya sayar da duk abin da take buƙata a cikin ƙasar ta ba tare da wata ƙasa ko wani kamfani na wata ƙasa ta waje ya yi katsalanda cikin al'amari ba. Haka zalika wannan ya tabbata a hukumance. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tuntuni ta bayyana aniyar ta na sayar da duk abin da take so a cikin ƙasar ta ga ko da kowane ne. Sai dai ƙasar tana da manufofi da muradai da tsare-tsarenta ga wanda za ta saida ma duk abubuwan da take da shi, matuƙar zai yi abu ne domin amfanin kanshi ba tare da ba cutar da wata ƙasa ko kuma wata al'umma ba. Ƙasar a shirye take ta zauna da kowane kamfani ne ko kuma kowace ƙasa ce domin ta sayar. Nan da 'yan kwanaki kaɗan, ba mamaki za mu iya ji ƙasar ta sayar da wannan tarin ma'adani ko kuma tarin uranium kimanin ton 100,000 wanda ƙasar ta ce tana da shi a halin yanzu a tace a gyare. Kawai sayar da shi ne za ta yi ga duk ƙasar da take buƙata. Kenan ba shakka nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu ga ƙasar mu Jamhuriyar Nijar ta hau wani mataki wanda ba mu taɓa zato ba, ko kuma matakan da muke mafarkin ganin cewa ƙasar ta hau. Ministan harkoki, wato Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine, ya bayyana cewa duk wannan wahalhalu da muke ciki ko kuma wannan kama-kama da ƙasar ake yi a halin yanzu na biyan albashi da wasu aikace-aikace wanda ake farawa ake tsayarwa, Prime Minister ya bayyana cewa kawai dai lokaci ne ake jira, amma idan har lokaci ya zo, duk wannan abubuwan da ake jira ko kuma wasu abubuwa da ake farawa ake tsaidawa, ba shakka zai zo ƙarshe, domin ƙasar tana da damar ta tafiyar da duk abubuwan da take buƙata har ma da ƙari. Kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, lokacin da za a fitar da kasafin kuɗi shekara mai kamawa, akwai alamun cewa al'amari zai canza, kuma za a ba duniya mamaki da kasafin da gwamnatin CNSP za ta fitar, wanda ƙasar za ta yi, wato na tarin kuɗaɗen da ƙasar za ta yi amfani da su a shekara mai kamawa. Wannan abu ne mai muhimmanci. Za mu zuba ido mu ga duk abubuwan da yake wakana a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma akan abin da ya shafi wannan harkoki na saye da sayarwa ko kuma wasu muhimman labarai namu na ƙasar. Za mu zo mu sanar da ku duk abubuwan da suke faruwa da yardar Allah a Zinder TV Pentcat.